Da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu mai farin jini da ɗaukaka. Alhamdulillah, ina mana fatan alkhairi kuma ina mana barka da sake saduwa a cikin wannan fili namu. Da fatan an yi sallah lafiya, kuma Allah Ubangiji ya sa Ramadanan da muka yi, Allah Ubangiji ya sa karɓaɓɓe ne, ya sa muna daga cikin 'yantattu. A daidai wannan lokaci muna tare da malamanmu, Malama Juwairiya Usman Suleiman. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. Muna nan dai muna sauraron goron sallanmu domin an yi Ramadana an gama, kuma yau ga ki Allah Ubangiji ya sake dawo da mu a cikin wannan fili namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Masu kallo a daidai wannan lokaci na san suna zaune suna sauraro da me malama ta zo da shi a wannan karo da muka sake dawowa, ko in ce wannan zango na bayan sallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya sake kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha, kamar yadda Hajiya Bilki ta faɗa, mai tarin albarka, mai farin jini. Filin Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Da fatan an yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Allah subhanahu wataala ya sa hakan, amin summa amin. Abubuwan da muka yi na kurakurai a cikin Ramadana, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Ya sa muna cikin yantattun bayin da ya alƙawarin yantarwa a watan Ramadana. Allah subhanahu wataala ya mana albarka, ya mana mazajen mu albarka, ya yi wa zuriyar mu baki ɗaya albarka. Masifu da muke arangama da su na kidnapping, bandit, Boko Haram, abubuwa masu shirya ne, Allah subhanahu wataala ya shirye su. Allah ya yi musu wannan masifa, mu kuma Allah ya tsare mu, ya tsare zuri'a. Mace-macen da aka yi, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu laifukan su. Idan namu ya zo, Allah sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yau kamar da ta faɗa, hidima ce ta sallah. To za mu je ne ko kuma akwai tambaya, ko akwai tambaya ko babu?
Eh to, akwai tambaya dai wanda zan so masu kallo su ji daga gare ki. Wani irin yanzu an yi azumi, an yi sallah, ko sannan to za ki ga lokacin Ramadana mutane akwai wannan shauƙi na ibada na wannan, to amma ana bayan sallah kuma sai ki ga komai ya dawo normal, an yi ƙasa da shi. Yawwa, to irin wani irin shirye-shirye ko kuma yadda al'umma ya kamata su rinka tafiyar da al'amuransu da wannan ɗinsu bayan Ramadana?
To, na ji daɗin wannan tambaya, Hajiya Bilki, ƙwarai da gaske. Dalilin da yasa na ji daɗin wannan tambaya shine akwai mutane masu bautan watan Ramadana ba bautan Allah ba.
Ikon Allah.
Akwai mutane masu bautan Allah, akwai masu bautan watan Ramadana.
Ramadana.
Masu bautan watan Ramadana su ne idan Ramadana ya zo komai za a fake shi aji. Amma kuma kwanaki kaɗan zuwa Ramadana, gama Ramadana, za ki ga komai sun fara cewa ana plans ɗin abubuwan da za a yi.
Ikon Allah.
Misali, idan aka ce Ramadana ya doso, ki je masallatai ki gani maza da suke jam'i a Ramadana, ki je ki ga ikon Allah, goman farko na Ramadana ki je ki ga masallatai, za ki ga masallatai an cika dam.
Dam, haka dai.
Za ki zo ki gani wanda baya sadaka ma zai zo ko dan na ganin ido a ce yana sadaka. Za ki zo ki ga kowa da carbi da counter ana fama, ana fama. Duk za ki je wurare duk da kika sani na karuwai na kowa, ki je ki duba karkab. Su ma karuwan in aka musu interview a lokacin za ki san duka ba sa samun kasuwa. Za ki zo ki duba ki gani, a'a, mutum ma baya son magana ya tashi. Kasuwanni za ki je ki ga komai a nitse. Wannan wata duk wanda yake wata ta'asa ko kowa yana nitse a ce a watan Ramadana, a watan Ramadana, a watan Ramadana. Kowa yana neman, ya san dai wannan wata wata ne wanda Allah subhanahu wataala yake dabulin lada, sa'annan ake rufe kofofin jahannama, sa'annan ana kamar wata ne na yantar da bayi, wata ne wanda ake budget, kowa yana so alkhairi ya fito. To amma abin da muke mantawa ko da yaushe shine wannan watan kawai shine watan bautan Ubangiji?
To shine abun tambaya.
Abin tambayan kenan kullu yaumin. Watan Ramadana ita ce kawai watan bautan Ubangiji? Ai ba ita ce kawai watan bautan Ubangiji ba. Na in dai har za mu yi koyo alkhairi a cikin watan Ramadana, ya kamata wannan darasi da muka samu a watan Ramadana ya bibiye mu a sauran watanni da za a alfahari da mu. A ce tabbas ka nuna kamala na musulunci, kin nuna kamala na musulunci, kin tabbatar da cewa eh, kin samu darasi a watan Ramadana. Mu duba mu gani, Mala'ika Jibril wata rana ya taɓa zuwa wa Annabi sallallahu alaihi yana ta amin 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 so uku. A cikin amin da ke da sahabbai suka tambaye shi, yana cewa Mala'ika Jibril ne yake ce masa wanda watan Ramadana ta riske shi har watan Ramadana da gare, Allah bai gafarta masa a watan Ramadana ba. Allah turmusa harshen, kamar a turmusa hancinsa haka, kamar tir kaito, kamar Allah ya tsine masa Wadai da kai haka ya faɗa.
wadai da kai.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Kuma kusan kowane almajiri dai ya san cewa eh, wannan hadisi ce ingantacciya. Haka ne? Now idan ingantacciyar hadisi ne, kana nufin an gafarta maka a watan Ramadana, shikenan sauran watannin ba za ka ɗebo zunubai ba? Ki duba ki gani, idan mutum zai iya, mashayi zai iya haƙuri a watan Ramadana throughout the day, daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana, bai sha giya ba, masu shan wiwi ba su sha ba, masu shaye sun daina, masu zinace zinace sun daina, masu luwaɗi sun daina, masu maɗigo sun daina, masu sace sace sun daina, masu mai sunan shi, sara suka sun daina, duk wata ta'asin da kike sani ake ce duk an jingine ta, an daina. To in dai ko za a daina, tabbas akwai alamun gyara kenan a cikin rayuwarmu. Ko ba haka ba ne? That means wannan ya nuna mana cewa watan Ramadana yana koya mana halayya ne wanda zai bi jikinmu, ya gyara mana rayuwa da za mu zo ana alfahari da mu. To idan haka ne, me yasa za mu bata rayuwarmu? Za ki zo ki gani lokacin da za a bata rayuwar shine za ki zo ki gani wani lokacin za a tashi wanda su za masu riga suka gama kwashe kayansu, za ki samu a Ramadanan ma da daddare sai ki samu suna appointment din zina. Appointment din zina za ki ga suna yi da Ramadana. Sai su ce ai Ramadana kawai daga fitowar alfijir ne zuwa faduwar rana, ba matarsa ta sunna ba. Haka zai afka ya je yana yawo yawo yana afkawa. To irin wannan dama kin sai mu ce kawai Allah shirye mu baki ɗaya. Ko ba haka ba ne irin wannan? To ke da kika zo mai gida magidanci, za ki ga idan da Ramadana ne zai zo ya riƙa ƙoƙari yana kawo ciyarwa, yana kawo shayarwa, yana ta ƙoƙari a gida, yana kawowa. Yana nan za ki ga idan namiji mai yawon dare ne misali, zai fita ya bar iyalinsa, ya fita kaman ƙarfe, ya fita ya tafi 11 dare, ƙarfe 1 dare ko ƙarfe 2 dare, za ki ga duk wannan babu. Zai dawo gida ko ba komai, azumi da kai daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana ta murmusa ka. To wannan ya nuna maka darasi ne. Azumi yana koya mana tausayin mutane, yana koya mana yadda matalauta suke ji, musamman irin masu kuɗi, yana koya musu. Sa'an nan yana koya maka kyauta, yana koya maka sadaka, yana koya maka abubuwa da dama. Idan ko haka ne, dole mu yi ƙoƙari ko kuma mu sa a ranmu mu ji tsoron Allah, mu koyi irin wannan yanayin. Idan ka zo mu mata a gida, za ki ga mata a wannan yanayin tana ƙoƙari daga ruwa zuwa abin da ya fi ruwa. Misali, daga ruwa zuwa zoɓo zuwa what do you call it, zuwa su kunun aya, kunun gyaɗa, kunun waye. Za ki ga mata tana ƙoƙari tana sadaka. Idan aka zo ba a taɓa recognizing ɗin marayu, a tabba a san marayu ne
sai lokacin azumi ma abin yana ban
Za ki ga Ramadan za a riƙa cewa eh, marayu, marayu, ana maganar marayu, ai gabas, kudu, yamma da arewa, ana ta marayu, ana maganar marayu. Yawwa. Idan aka zo bayan Ramadana ya wuce, za ki daɗe ba za ki sake jin marayu ba sai an kusa tukuna. Akwai few organizations wanda tabbas suna ƙoƙari akan marayu, akwai makarantu na marayu. To amma da individual da suke sadakan marayu, ba za a taɓa yin sadakan marayun ba sai Ramadana ta sake. To waɗannan marayun yaya suke a wannan sauran watanni 11? Ya suke yi? Now idan mutum yana salary ko kina sana'a ko kana sana'a, za ka iya dinga cirewa ko da 1,000 ne ko 2,000 ne, ya zame maka kowane wata za ka samu inda marayu suke su je su kai. Abin daɗin shine a cikin Ramadana nan an samu mata da maza wanda wasu suka ce sun ɗauki nauyin marayu. Misali, wata za ta ce a bata nauyin maraya ɗaya, wata za ta ce a bata biyu, wani zai ce a bashi kaza. To amma abin tsoron shine wasu za su cika alkawari su kai alkawarin da suka ɗauka, wasu ba za su cika alkawarin ba, wasu mantawa ma za su yi saboda shauƙin Ramadana ne yake jikinsu suka yi wannan, za su zo su manta. Sa'an nan za ki zo ki samu ki gani a lokacin Ramadana za ki ga ana dafa abinci, ana gayyatar mutane su zo su ci, makota za su zo su ci, mutane za su zo su ci, ƙawaye na, ƙawayenki, haka duk za a zo a zauna ana ta faman. Amma daga Ramadana ya fa sai a koma gidan jiya. To wannan abu ne shi yake ɗaga min hankali a rayuwa. In dai har za mu bi tarbiyyar da muka samu a watan Ramadana, to tabbas wallahi society mu za ta gyaru. Society mu za ta gyaru, za ki ga ba za a samu rowa ba.
So da dama abin da ake buƙata tausayi da jin kai.
Sosai. To in dai ku haka ne, ba za a samu rowa ba, ba za a samu tashin hankali ba, ba za a samu fushi ba, za a samu kaskantar da kai, za a samu son juna, za a samu kyauta, za a samu abin da kowa zai alfahari da dan uwansa. Kin gane? Za a samu taimakawa juna. Wannan ya kamata mu mai da hankali akan wayannan abubuwan, mu san cewa tabbas Allah ne subhanahu wataala ya haɗa mu, kuma shine yasa za mu. In kika duba kaman gidan gwamnati, za ki ga ana buɗe baki, manya-manyan buɗe baki, ana wanda ba samu ba a musu, Allah ya saka musu da alkhairi, a yi ta yin wayannan. Za ki samu ana raba abinci. Misali, za a tara abinci, kiga in kin ga ana raban abinci buhu-buhu, to tabbas a Ramadana ne. To idan ku haka ne, me yasa kaman bayan wata 3 ko bayan wata 6, misali a raba shekara, a samu wani abu a ce akwai mutane wanda suke wahala, misali a ba su, an taimake su. Ko ba haka ba ne? An taimake su. 'Yan kasuwa za ki ga sun samu su ma da Ramadan, a'a, za a rage siga, za a rage gero, za a rage dawa, za a rage shinkafa, sauran watannin fa. Shi yasa na farko na fara cewa akwai masu bautan Watan Ramadan. Sauran watannin kuma ko ya oho. Mutum zaki ga zai zauna kwana 30 ɗin nan, zai yi ƙoƙari bai yi zina a kwana 30 ba. To ashe idan baka yi zina a kwana 30 ba, ashe zaka iya daurewa. To kuma a ce ina rananta, a ce ka gama azumin ka wata da wata sur kwana 30, sai kuma a zo ranar za a yi sallah a ce kana appointment din shiririta, ai ka bata rawanka da tsalle. To gaskiya al'amari ina jan kunnen al'umma, kuma muna ba wa kawunan mu shawara, especially mu musulmai, kuma sani cewa wannan wata Allah subhanahu wataala shi ya halicce mu, bai halicce mu don komai ba sai dan mu bautata masa. Ya kamata mu san wannan. Watanni guda 12 nan karkab watanni ne na bautan Ubangiji, kuma mutum bai san lokacin da zai faɗi ya mutu ba. Wani ai Muharram zai mutu, a'a, wani ba Muharram zai mutu ba, wani Shawwal ne, wani Ramadan ne, ko ba ka ba ne, a wani Zulhijja, wani Zulhijja ne, haka dai daban da wani haka zai da nashi. Kuma babu wanda ya san yaya ajalinsa yake, babu wanda ya san yaya alƙawarin Allah yake a kansa. Mu dai muna lalube ne a cikin haske, cikin ikon Allah. To idan haka ne, mu yi ƙoƙari mu gyara halayyar mu. Hajiya Balki, hankalin kowa yanzu yana tashe akan abubuwan da suke faruwa yanzu a duniyar nan da muke, musamman mu da muke cikin Najeriya. Mun san ga abubuwan da suke faruwa a Najeriya yau. A ba sace-sace ba, ƴaƴanmu babu tarbiyya, ga abubuwa da daban-daban daban suna faruwa. Idan ku haka ne, waɗannan abubuwa suna faruwa, me ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen taimakon kawunan mu, wajen taimakon kawunan mu. Ya za mu yi mu taimaka wa kawunan mu nan? Sai mu duba mu gani, a'a, kai wannan da aka zo lokacin tafsiri, zaki samu tafsirai dukkan yan sara sukan nan zaki gansu a zaune a wurin tafsiri.
Mata kowa da hijabi.
Kowace da hijabi, ina gaya miki, kowace da hijabi. Za a je tafsiran nan, za a ɗauki Kur'ani, za a karanta, za a yi waye. To abin tsoron shine har wata a sake wadata sake ɗaukan Kur'ani ba sai bayan wani Ramadana yanzu. Balle magidanci, ina za ki sake ganin wani a jam'i? Ba za ki sake ganin shi a jam'i ba, ba za ma ki sake ganin shi a jam'i ba.
Daman da bai sallan asuba.
Wata tana ba da labari, ya zaki samu cewa ita lokacin da take zaune su samu full time, wato lokaci cikakke da mijinta, shine da Ramadana bayan magariba zai zauna, za su ci abinci tare da yara. Har wani yaron su ƙarami zai ce, "Kai, Ramadana ya kare yanzu, baba, ya shera sake Ramadan din ne kuma mu ganka a gida." Za a zo a zauna, za a ci abinci. To ko ba komai a riƙa kamanta wannan, za a zauna lafiya. A kamanta wannan. Sai wani abin da yake faruwa kuma da muke so mu ja kunne. Malamai sun yi magana sosai a watan Sha'aban. A Sha'aban sai kiga za a zo ana ta aurarraki kafin Ramadan yawa. Sai kiga ai ta aurarraki, ai ta aurarraki, ai ta aurarraki.
Kamar abun competition.
Aurarraki kaman competition. Wani zaki samu aure saura kwana 2, Ramadan saura kwana 2, wani zaki samu saura sati ɗaya za a je. Kuma dukkan mu na abin da muke manta shine ba a san sha'awan waɗannan mutane gabaki da ake aurar da su ba. To yanzu a labari a cikin Ramadanan nan mai zafi shine wasu amare da aka aure da su sai da suka yi kwana 15 da Ramadan rana tsaka ba su azumi da ango da amarya. Da rana tsaka ba sa azumi da rana tsaka. Shekara 2 da 3 da suka wuce, ba na mantawa, a nan ina jika ba a wannan gidan talabijin din ne na ba da labarin nan, aka kawo takarda. Ango da amarya ne aka aurar da su, yana saduwa da ita da rana, bai mu'amala da ita da rana. Sai ta ce masa, kai, tana gani ka fa an ce fa haramun ne. Buɗan bakin sai ce, a ba matsaffin amare ba ne, ba tsaffin magidanta ba ne, ba masabbin magidanta ba ne, matsaffi ake yi, yawa, matsaffi ake.
Da tsoffi ake
To kin ga wannan, shi wannan da yake su oganni ne, wayannan sun shahara, sun shahara. Kin ga da rana ma ba su ma kamanta azumin ba, balle a tunan Allah ba, kwana 15. To yana da buƙata.
Gaskiya dama kuma sha'awa aka yi
kuma ana sha'awa aka yi ta. To kuma an zo an zauna, kuma an zo an yi wannan. To me zaki ce wannan? Duk abin da za a yi ƙoƙari a gaya mutane, a nusar da su, ba za a gane ba. Ba za a taba ganewa ba, za a taba ganewa ba, sai a zo a shiga cikin wannan yanayi. To in muka ce cikin wannan yanayin ko da yaushe za mu shiga, za mu riga afkawa cikin tashin hankali, za mu riga cikin afkawa. Sai mu duba mu gani, mu koma kan masu ɗauke kayan mutane. Wasu zaki samu yunwa ya dame su, wallahi da cikin Ramadana zaki samu wasu har sata suke a cikin Ramadan, za su je su yi sata a cikin Ramadan. Da yake a wasu za a samu mutane, wasu suna da tsoron Allah tabbas, suna da shi, za su dafa su bayar. Wani maimakon su ɗauka a lokacin su ba mu makotansu marasa shi, ba za su ba wa marasa shi ba, sai su zo ki ga an zo an yi abubuwan buɗe bakin nan barkatai.
Wallahi.
Maimakon wannan abubuwan barkatan, ka duba waɗanda ba su da shi, ran da ka ɗauka ka ba su, murnan da za su yi, wallahi kamar an ba su maka ne. Wani ya manta last a rayuwarsa lokacin da ya ci nama. Wani ya manta last a lokacinsa lokacin da ya sa sabon kaya. Wani ya manta last lokacin da ya ci shinkafa a gidansa. To waɗannan mabukatan, me muka yi domin taimaka musu? Me muka yi domin taimaka musu? Kin gani, ya kamata al'umma ta sani, amma a unguwa Ko ba komi in Hajiya Bilki a samu asusu anguwa aji.
Gaskiya.
Abin da kika samu na sadaka aji, wata a buɗe shi, wanda ba su da shi wallahi a ba su, za a samu lada.
Haka ne.
Yanzu ka misali kamar a ce a ƙarshen a yi kwana 30, ai ni a wata in na karɓa salary zan sa 2,000.
Haka.
Wannan ta ce za ta sa kaza, wannan ta ce za ta sa kaza.
Haka.
A unguwan sai a nemo marasa galihu, sai a nemi a'a akwai marayu waɗanda ba su da kuɗin su je makaranta, wanda ba su da kaza kaza, sai a taimaka musu. Neman hanyar aljanna ne.
Haka ne, Haka ne.
Neman hanyar aljanna ne. Ba za mu zo mu zauna a rayuwa muna naɗa hannu muna jiran kowai, muna jiran kawai a anticipation kullum mu ce to Allah ya gafarta mana, Allah ya tabbas Allah gafurur rahim.
Haka ne.
Amma me muka yi don Allah subhanahu wataala ya ji tausayin mu cikin rahamarsa da kudurarsa ya dora mana a mizani?
Haka ne.
Ba ma tunanin wannan.
Babu malama.
Ba ma tunanin wannan. Ya kamata mu riƙa mai da hankali a cikin wannan yanayi, mu san cewa me muke da shi. To sai mu zo mu duba bayan nan an zo kuma ana kaman a appointment na sallah. Appointment na sallah, sai ki samu a'a wani a ranar sallan shi kuma magidanci ya yi appointment da budurwansa, za a tashi za kamar mu a nan Bauchi misali, tunda mu a Bauchi ne, sai ki je ya ɗebe ta sun yi Yankari, ya ɗebe ta sun yi Yankari. Wani appointment a hotel, a wani appointment a wane ne, haka za a je ya wargaza duk abin da kika sanya. Abun mamaki, wata ran sallah za a sake ta.
Allah.
Wata ran sallah za a take sake ta. To kuma za ki zo ki samu wani ko matarsa ta zo da ya kamata ran sallah ya yi musu kaya da za su sa, kaya da za su sa su fito, a ana kaman a sharholiya da su, ana kaman murna sun samu kaya sun sa, sai ya tara kuɗi zai je ya kai wa matar banza a waje. Ba zai bayar ba. Ai kun tuna Ramadan, ai kun ga da kuka samu ku tuna wannan wata Ramadan, kun cire zakkan ku na shekara. To kun cire zakkan ku na shekara, ba zai taɓa ɗauka ya bayar ba. To gaskiya al'amari ya kamata mu ji tsoron Allah, mu mai da al'amarin mu wa rabbal izzati, mu san cewa ajalin nan yana nan daban-daban.
Sosai.
Guda nawa ne aka ce an kama su a cikin hotel sun mutu?
Allahu akbar.
A hotel aka kama shi a hotel. Yanda Allah subhanahu wataala ya taimake yarinyar, da za mu ce taimakon Ubangiji, duk da sun san me zai kai su wurin. Sai tana saurayinta ne, a tana shooting ɗinsa, tana shooting ɗinsa, ashe yana da mummunan hawan jini. Ya je kuma ya ɗura magani da ya fi ƙarfinsa, ya yi lalata da ita. Matarsa tana gida tana faɗa, ta ce rabanta da mu'amala da shi, ta ce shekara 13, shekara 13, amma dai ranar sallah yana nan.
Ya tanada zai je.
Ya tanada zai tafi, kuma ya shashsha magani, ya je ya mutu, ya je ya kwanta ya mutu, ya mutu. Me zai ce wa Allah? Gani muke idan kina gani kamar ana tun da muka waye gari muka ga Annabi Adam alayhi salam baya nan, an fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya nan, kakan ku na 20 kika ji baya nan, a'a kawarki ta tafi, a gidanku an tafi, tabbas wata ran kin san ke ma sai labari, tabbas na san ni ma sai labari, tabbas dukkan nan baka sani ba.
Yayi ne yaushe ne shine baka
Kuma yadda ajalin zai zo yau, ina rananta, me zaka bar wa 'ya'yanka, me zaka bar wa jikoki? A ce yau ka zo ka mutu a cikin lalacewa, me zaka bar wa rayuwa? To tashin hankali ne da masifa. Dole mu mai da hankali cikin wannan abubuwan, mu san me muke ciki, me kuma zai biyo baya, me kuma ba zai biyo baya. Wannan shine kamata mu ga, wannan shine ya ja.
Gaskiya kam. To masha Allah, yanzu ban san ko za mu taɓa wannan al'amari, abun da yake faruwa na maganan wannan, kamar wancan shekara lokacin da muka fara. Mun buɗe da husband challenge ko wanda aka yi, mata ta zo ta yi rawa. So abun kamar yana so ya dawo yayi ne, because a wannan shekara kuma sai kasance yau gashi nan wanda a baya ya kasance sutura ne na mai mutunci wanda musulmai suke alfahari da shi, amma yau an wayi gari wai kuma a wannan sallah wanda wai za a yi shi wai abaya challenge. To kin gani a cikin ayyuka da ake cewa bayan azumi ka kyautata, ka ci gaba da kyautatuwan al'amuran ka, rayuwarka ta yi kyau kamar da ake tsammani Allah Ubangiji ya karɓa a azumi. To malama, ga kuma wannan abun ya wannan. To me yake faruwa da al'umman mu ne? Komai sai a ce a cikin al'umman mu Hausa Fulani waɗannan abubuwan yake fitowa.
To tarbiyya ce irin namu, Hajiya Bilki, tarbiyya ce irin namu. Idan baki manta ba, a wannan da muka yi program ɗin Husband Challenge, ai cewa muka yi ku saurara abin da zai biyo baya.
Gaskiya dai kan.
Mun faɗa ai.
Ko ga 'ya'yana
A saurara abin da zai biyo baya. A cikin wannan maganan abaya da kike yi, Hajiya Bilki, bari in faɗa miki, maza da yawa sun kawo irin texts ɗin da ake musu. Ya mace ne, 'ya'yanmu abun bakin ciki, za ta yi wa ɗa namiji text saboda iyayenta ba su da kuɗin da su siya mata abaya, saboda a gida ita bata da kuɗin da ta siya abaya, ƴan uwanta ba su da kuɗin da su siya mata abaya, kuma tana so ta fito.
Tana so ta fito.
saboda Suna da wani clique na ƙawaye da aka ce dole dole sai an sa abaya. So a wannan lokacin ita tunda ana da clique ɗin ƙawaye kuma tana so ta fito da abaya, shikenan sai ta nema saurayi, ta ce idan ka min abaya bayan sallah, duk abin da kake so da ka yi da ni za ka yi da ni. Shi yasa muka linking ɗinsa da bayan Ramadana. Kin gane ai?
Sosai.
Tana faɗan wannan. Ke mahaifiya kina gida, yarki za ta kawo abaya biyu, abaya uku, ta shigo da shi gida. Ke ba abaya ba, Kuɗi kina bibiyan ta, ta ɗauko waya ta shigo da shi gida, baki san da ta samu ba.
Sosai kuwa.
Ta ɗauko abaya ta kawo gida, an kawo da shi, baki san da samu ba, amma ba abin da ya dame ki, sai kawai ta ce
Ta daɗe tana kawowa.
Wata uwar za a kawo kayan, idan ta kawo sai ta ce, "Ina kika samu? Wani ne ya siya? Kai, amma da kin yi sa'a."
Sa'a.
Sai ta yi dariya abinta, ba abin da ya dame ta. Wata yar za ta fita ne ta tafi duk yadda ta ga dama ta tafi, babu abin da ya dame ta. Shi ko wani namijin zai je da kuɗin mahaifinsa zai sata, ya je ya nema matan sun fi bila adadin, ya nema a nan yayi abaya, can a can abaya, yi nan yayi abaya, haka zai ta yawace yawace shi yana hada abayansa.
Ya dabun sirri.
Haka zo a kawo saboda ya lalata da ita, ana zaune a haka. To ba wannan ba, wasu masu yin abayan zaki samu manyan mutane ne, zaki samu manyan mutane ne masu yin abayan fa, ba wai ƙanana ba ne su ma, saboda sun samu wannan sai su buɗa, a'a, nemo mana 'yan mata biyar, nemo mana 'yan mata shida, nemo mana kaza kaza, tunda abaya suke so. Kuma sai ki samu dukkansu da cuta ko dukkansu da tashin hankali.
Oh my God.
Haka za su zo su yi wannan abayan su ba 'ya'yanmu. To abin nufi a nan dai, gaskiyan al'amari, tarbiyyar mu ce take tabuwa, tarbiyyar mu ne take tabuwa. Idan kika duba, Hajiya Balki, da ba haka ake yi ba.
Haka.
Idan muka koya wa 'ya'yanmu tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muka sani cewa wannan sutura, ki sani cewa suturar ki shine amanan da Allah subhanahu wataala ya baki.
Haka.
Duk lokacin da kika je kika yi lalata, kika zubar da mutuncin ki, kika zubar da kimar ki, kika zubar da darajar ki, ba kowa kika yi wa, kin yi wa kanki, kin yi wa iyayenki da suka goya ki.
Haka.
Idan ku Allah ya sa iyayenki sun baki tarbiyya na gari, suka baki tarbiyya na gari, bayan kin zo kin yi wannan, kin san me kika ɗeba wa kanki, musamman idan kin balaga.
Haka.
Idan kika balaga, to mu duba mu gani, har a ce yau yanayinki da amanan da Allah ya baki na al'aurarki, na jikinki, na waye, har kika gani zaki iya ɗauka shi haka kawai babu gaira ba dalili, ki ce zaki ba mu, ki tozarta wa kanki asiri akan wata abaya, akan wata abaya, fi sabilillahi. Hajiya Bilki, mu duba mu gani, wannan ankon ya zama dole ne?
Ina kuwa.
Anko bai zama dole ba, bai zama dole ba.
Wallahi.
Abin da kike da shi, wallahi sai Allah ya sa miki albarka. In kina tunanin samari ne, in kina tunanin wanda za su so ki ne, dan wanda kika sa kika yi kwalliyar nan kika fito, sai ki ga ana alfahari da ke.
Sosai.
Kin gyara jikinki, kin fito da mutunci, kin fito da kima, kin fito da daraja, ana miki wannan. Sai mu duba mu gani, samarin ma wani iri kike bi ne? Samarin ki, saboda kawai kin sa son abaya, sai ki ga dan ƙwaya, dan iska, lalatacce zai zo ya bi ki, ya zo ya ce kuma zaki yadda saboda abaya, saboda shedan ya riga ya miki huɗuba. Haka kawai kina huɗuban, mummunan huɗuba, kina so kawai saboda wannan abaya.
Al'umma muna cikin wani hali, malama, sosai.
Ai tabbas kin samu tashin hankali akan wannan. Ba ma bincika su waye irin abokanai, su waye irin waye waye. Kawai dan kin ga kawarki ta sa, dan kawarki ta ce za ta shiga wuta, sai ke ki bi ta ku shiga wuta. Idan har kawa ne da ba za ki iya gaya mata bari ba, ai rabuwa da ita shi ya fi miki alkhairi, ki je kina mata addu'a gefe.
Sosai kuwa.
Tunda if you can beat them, you join them. Ko ba haka ba ne?
Join them. Haka ne.
If you can join them, you lose them. It's better. This is wannan din.
It is, it
If you can beat them, you lose them kawai. You better lose them than ka riƙa bibiyar su, da ki biya bibiyar su, domin mu sani ko ba jima ko ba daɗe, a ranar kwai ranar kin dillanci. Ina ranar da zaki zo mijin da zai aure ki, kin riga kin gama, wataƙila ma har kin gama lalacewan, kin tuba, kin yi waye. Yanzu ga duniya na social network, a ɗauke ki hoto a baza shi a social network, a je a ce wannan sauran yanzu ki duba ki ga copying ake yi.
Sosai fa, abu kaɗan. Copying ake.
Ta yi masa text, ta yi masa text za ta yi mata abaya guda biyu.
Sosai.
Idan ya mata abaya guda biyu, bayan sallah duk abin da yake so zai da ita. Ya copying ya tura wa friend din, aka baza shi a Facebook. Aka baza shi a Facebook.
Social media ko ina ya ɗauka.
Social media ko ina ya ɗauka, aka yi ta gani. Wannan ko idan ya gani haka, wannan ma sai ya turo nashi, wannan ma ya turo nashi, wannan ma ya turo nashi. Ina za mu je yau? Za mu ce da lalacewa.
Wallahi tallahi.
Ƴaƴanmu suna zaune a gida yanzu, wallahi karuwan da suke zuwa hotel, ki duba ki gani, Hajiya Bilki, wanda suke zaune a gida yanzu sun fi su karuwanci.
Sosai.
Sun fi su lalacewa.
Ƙarƙashin inuwan iyaye.
Mace Gashin inuwan iyaye, su ciyar da ke, su shayar da ke, su miki sutura, ki rasa abin da zaki saka musu da shi sai lalacewa irin wannan. Wani zaki samu a zauren gidan mahaifinta ake lalata da ita. Kwanan nan aka yi wani, zaki same shi namiji ne, namiji ne, ya sa mai sunansa, ya sa niƙabi, ya ɗaura zani, ya shiga gidan, har yayi wa 'yar gidan ciki, yayi mata ciki, yayi mata ciki, ya shiga gidan, ya je ya same ta, yayi mata ciki. Sai da aka zo tukuna ciki, baban ya ɗauko wuƙa ya ce zai dare ta, zai yanka ta. Waya miki ciki? Duba, duba ciki, duba ciki. Sai ta ce, "Me yasa niƙabin nan ne ya zo?
Niƙabi na shigowa.
Me yasa niƙabi? Ba mace ba mace ba ne." Aka nemo shi, ashe namiji ne, har gidan ubanta, har kan gadonta. To wannan jarabawa ce mai lafiya wanda ko da ni da ke da dukkan masu kallo, dukkanmu dole mu ba da gudumawa.
Kowa zai ba da nashi sosai. Sosai.
Tarbiyya ce, ana samun tangarɗa ƙwarai da gaske a tarbiyya. Ya kamata mu san wannan, ya kamata mu yi ƙoƙari mu rufa wa kawunan mu asiri. Masifa dai ta zo, amma dai wata abaya akan abaya ki zubar wa kanki da mutunci da kima. Ke ba abaya ba ma, ko zinari ne, ko ma menene, wallahi mutuncinki da kimarki da darajarki, saboda uwar 'ya'ya ne ke, kuma suna so su yi alfahari da ke.
Ko ma menene.
Wannan masifa ne, wannan bala'i ne, bai dace ba, bai yi ba.
Bai yi ba.
Allah ya shirya mu, Allah ya shirya mana zuri'a, Allah kuma ya sa mu gane.
To amin ya Allah, malama, mun gode sosai. Wannan darasi mai tsawo ne, domin kuwa a koyaushe al'umman da ake fata ya kasance na gari domin duniya ta yi kyau, kullum da wani abu daban da ake fitarwa. Mun yadda kamar da malama ta ce, jarrabawa ne. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon cinye jarrabawan da za mu iya. Allah ya Ubangiji ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Kamar inda muka fara faɗa, mun yi fatan alkhairi da sake wata sabuwar shekara bi izinillah na kalanda musulunci wanda za mu shiga, kuma an yi sallah lafiya, an yi Ramadana lafiya. Muna roƙon Allah ya sa karɓaɓɓe ne. Da wani sati idan Allah Ubangiji ya kai mu lafiya, za mu sake dawowa a cikin wannan shiri namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Za mu ci gaba, za mu ɗauko cikin tambayoyin da kuke mana, cikin abin da muka hango, domin mu gabatar da shiri gare ku 'yan uwa. Malama, muna godiya, Allah ya ƙara ilimi. Ni wanda na jagoranci wannan shiri, Bilkis Abubakar Sambo, ina mana fatan alkhairi. Masu salam.